بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 20 yau muke ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan 4, 2022, a masallacinmu na Juma'a na 13 da ke nan kofan Malam Hamma marigayi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya nawwara kaburburansu. Jagororinmu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da majalisarsa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Alhaji Isa Waziri da masu taimaka musu duka, Allah ya dora su akan daidai. Sheikh Ismail Idris da ya gabace mu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran maluma, Allah ya gafarta musu. Sauran jagororinmu, Allah ya shige musu gaba. Muna nan a cikin Suratul Anbiya'i, anda mun ajiye kan aya ta 77, za mu ɗora kan aya ta 78 zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟
Na'am. Bayan Allah ya gama magana akan abin da ya shafi Annabi Nuhu alal iktisar, to shine Allah zai ci gaba da magana akan Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman. Wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth. Allah ya ce da Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman, ka ba da kissan su lokacin da suke yin hukunci akan sha'anin gona, ma'ana amfanin gona. Idh nafashat fihi ghanamul qawm, ana cewa annafashu, ana cewa annafshu, a daure shi fa'un din. Wato annafshu shine yin kiwo cikin dare. Wato iz nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da tumaki ko awakin wasu suka je suka kiwace gonan wani, ko awakin wani suka kiwace gonan wani da daddare. Mun gane ko? Wa kunna li hukmihim shahidin. Allah ya ce ilimin mu na nan lokacin da suke yin hukunci. An kira lokacin hukunci cewa sun yi barna da daddare, saboda barna da daddare dole ne mai gona ya biya. Hadisi cewa tumakin Albara ibn Azib sun je gonan wani da daddare suka yi barna, aka kawo ƙara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da daddare masu awaki da tumaki su riƙe kayansu, amma da rana masu gonakai su kula da gonakansu. Kun gane ko? Da rana mai gona ya je ya kula da gonarsa, da daddare masu tumaki da awaki su riƙe awakinsu. Mun gane? Kenan kaman wanda in dabbobi da kansu ba wani ne ya je ya kora su ba, suka shiga gona suka yi barna da rana, kaman ba biya kenan. Sai dai abin da malamai suka ta shimfiɗa bayani saboda urfi, akwai wanda ka san urfin su wasu yana da bambanci. Wani sai ka ga da ranan ne Masu gona suke hutawa da daddare su je, da daddare ne masu gona suke hutawa, da rana su kula. Wani wajen kuma da rana ne masu gona suke kula, da daddare su huta. To sai suka ce in ba irin wannan urfin aka samu ba, to barnan dare shi ake magana, amma da rana mai gona ya kula da gonarsa. Amma ka san mutanenmu kuma na da shegantaka, yanzu tunda suka ji wannan, wani kuma da rana sai je ya zuba maka dabbobi kuma. To kaga wannan kuma ba za a bar shi ba. Ahdasu lin-nas min al-aqdiya bi qadri ma ahdasuhu min al-fujur. Duk yadda mutane suka fito, sai a fito musu da hukunci daidai da wannan. To a nan abin da ya faru a lokacin da shi wannan mai gona ya kawo ƙara cewa tumaki sun cinye masa gona, sai Annabi Dawud alaihi salatu wassalam sai ya ƙwace tumakin gaba ɗaya bawa mai gona, ya ce je ka. Ya fito, mai gona hankalinsa ya mai tumaki hankalinsa ya tashi yana kuka. Suna fitowa waje sai ga Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman sai ya ce, lawallaitu amrakuma, da ni aka sa in muku wannan hukuncin, da na yi hukunci da ba haka ba. Alhalin babansa ne wancan hukuncin. Sai baban bai ce tun kafin a haife ka nake hukunci ba, bai ce ni na nemo mamarka ba, bai yi zagi ba, sai ce in kai ne ya za ka yi? Ya ce in ni ne zan karɓi waɗannan tumaki in ba wa mai gona ya ci gaba da tatsan nono yana sayarwa yana riƙe gidansa, gona kuma a ba wa mai tumaki da ya yi ɓarna ya sake shuka sai ta yi yabanya kamar yadda dabbobinsa suka yi ɓarna. Sai a karɓi tumaki a ba wa mai tumaki, a karɓi gona a ba wa mai gona. Sai baban ya ce inda haka ne nima na sauka daga hukunci na, na dawo kan naka. Ka gane ko? Kaga ba faɗuwa ba ne a nan. Ga ɗa, baba ya hukunci, ɗa ya ga shi ba haka ya kamata yi ba. Kuma irin wannan ya faru da yawa tsakanin Annabi Dawud ɗin da Annabi Suleiman. An ba da kissan mata guda biyu, su ma suna aiki a gona, kowace tana da jariri. Sai kura ta zo ta ɗauki ɗan guda ɗaya. Kazo ana ta gardama, kowace tana cewa ɗanki aka ɗauka. Rikici har gaban Annabi Dawuda, sai ya zarewa ƙaramar ido ya ce ƙarya za ta miki ne? Ba ta yatta. Ta ba ta tana ta kuka. Sai ga Annabi Suleiman ya ce in shi ne ba haka zai ba, ina kowace ta ce ɗanta ne. Ya ce wa babbar, ke kin yadda in yanka biyu in baki rabi in ba ta rabi tun da kuna gardama? Babbar ta ce ta yadda. Ƙaramar fa kin yadda in yanka? Ta ce da a yanka gwanda a bar mata. Sai ya ce ke babban nan ƙarya kike, ba uwar da za ta yadda a yanka ɗanta. Sai ta ce eh gaskiya nata ne. Kaga ya saba da hukuncin baban kenan. Kuma har yanzu an samu wasu da suka zo suka yi ƙarya ma mata, suka ce tana fasikanci da kare. Su uku suka zo kamar za a mata hukunci, amma da Annabi Suleiman ya zo ya ce shi ba haka ya kamata a yi ba, a kira masa su. A kira, ya shiga da wannan ɗaki, ya ce da wani irin kare ne? Sai ya ce baƙin kare ne. Ya to shi kenan fita. Ya kira ɗayan cikin ɗaki, ya ce wani irin kare ne? Ya ce jan kare. Duk sai da suka yi saɓani, yasa aka kirɓa su. Kaga tunda ba su yi ittifaki ba ƙarya ne kenan, ashe sun shirya mata sharri ne kawai. To shi yasa ka san alƙalanci yana da wahala. Abin da Allah ya so ya nuna mana a nan shine, waton ana iya alƙalanci a yi kuskure, idan an gane kuskuren a gyara. Yanzu tsarin da muke da su na kotuna a Najeriya, tun daga mu ɗauka ko customary court, mu nan muna da area court, yayi sama har ya je Supreme Court, ba shine kotun Allah ya isa ba? Daga can wai shikenan, ko ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, sai dai ka ce Allah ya isa kawai. To fa aka ce Allah ya isa na fa ta ɓace wa alƙalin inda yayi zalunci kenan. Duk ba hatsari a duniyan nan kaman alƙalanci. Shi yasa malamin da ya rubuta Tuhfatul Hukkam, malami ne aka ce ya zama alƙadi, ya ce yaƙi. Aka yi aka yi yaƙi. To mutumin Andalus ne, an ce ana sallah kawai ya hau dokin kara, ya tsaga tsakiyar mutane yana ihu yana doki. Aka watse, inna lillahi wa inna ilaihi, malam ya haukace. Sarki ko ya kula, kace ranka ya daɗe baka ce ko ya ce ni zai watsi wala ba haukace ba, gudun alƙalanci ne. Aka cakwamo malam, Aka ɗaure shi, ya ce shi lafiyansa kalau, ba haukacewa ba, ba zai alƙalanci ba ne. Suka kai shi gidan yari suka ɗaure. Shi ne ya ce ba zai alƙalanci ba, sai dai ya rubuta wa alƙalai wani tsaraba da za su na hukunci da shi. Sai ya rubuta Tuhfatul Hukkam, wannan tsaraba na masu hukunci wanda yawanci yanzu a area court za a ga da shi ake amfani da shi, case ɗin aure, gado, waye da sauran sauransu, duk da shi ake amfani. To shi sa ya rubuta wannan littafi ɗin, domin Ali ibn Abi Talib ya ce: "Man wulliya al-qada faqad dhubiha bi ghairi sikin." Duk wanda aka bashi alƙalanci an yanka shi ba wuka. Kana neman a yanka mutum ba wuka, to a baka alƙalanci. To alƙalanci yana da wahalan sha'ani. Shi yasa Allah ya yi magana akan Annabi Dauda ma, annabin Allah tukunna, ba wani ba. Wasu mutane guda biyu suka kawo shari'a gaban Annabi Dauda, ce: "Inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahida, fa qala akfilniha wa azzani fil kitab." Wani zai ce ina da akuya guda, wannan awakinsa 99, amma yana nema ya ƙwace nawa akuya ɗayan ya hada da nashi su zama 100. Kaga da jin mudda'i bai ji mudda'a alaihi ba. Dole in za ka yi shari'a sai ka ji ɓangare guda biyu, dole sai ka ji ɓangare guda biyu. Shi ne abin da malamai law suke ce audi alterfatin. Don dole sai ka je ɓangare guda biyu kafin ka zama ka yi hukunci, ka tabbatar da wane ke da gaskiya, wane ba da gaskiya. Amma in dai gefe ɗaya ka ji, to ka faɗi kawai. To shi Annabi Dawuda sai aka samu kuskure. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. Sai ya ce ai ya zalunce ka inda ya ce kawo akuyar ka ɗaya hada da nashi zama 100. Sai Allah ya ce masa: "Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab." Ta yiwu ai wannan mai ɗayan sace ɗarin yayi, a cikin ɗarin ya sata, ba za a ce ya kawo ba? Za a ce ya kawo. To alkadi dole ya ji wannan, ya ji wannan kafin ya yi hukunci. To dai wannan duka ana nuna yanda shari'a take ne. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ku zo shari'a gabana, wataƙil ɗaya ya fi ɗaya zaƙin baki da iya magana. Ya ce in na ɗauki haƙƙin wani na baka, ka san ba naka ba ne, falyakhudh qit'atan minan nar, ya sani na ɓangara masa wuta na bashi daga duniya. Ai za a je kotu ko? Sai ka ga wasu masu baƙaƙen kaya sun shashshaƙe wuyansu, sun ɗaɗɗaure wuyansu tun daga nan. A zo a ta rigima da su, wanda mafi rinjayen lauya kafin ya kai ga zuwa ya tsaya maka akan case, ya zo ya tambaye ka, ni gaya mun gaskiya daga ni sai kai. Mafi rinjaye sai ya tambaye ka, domin ya san ta yadda zai fito abun. Za ka ga, eh, lalle ba nawa ba ne, abun ne kaza kaza, to shikenan, na san inda zan fito. Ya ce ba nashi ba ne, ka ce ka san ta inda za ka fito, to ka fito. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abgadur rijali ila Allah aladdul khasam. Mazajen da Allah ya fi ƙi masu tsananin jayayya wajen kare ƙarya. Ya zo ya sa baƙaƙen kaya ya shaƙe wuyansa ya ta kare ƙarya da gangan. Da gangan. To billahi alladhi la ilaha illa huwa, ka kare ƙaryar. Akwai ran da zaka je ƙaryar ba za ta karu ba. Mun gane ko? To Allah ya sauwaƙe. Dan haka alƙalai a shari'ar Musulunci, idan aka samu alƙali ya yi cin hanci da rashawa, cire shi a alƙalanci ake yi. Sai a cire shi kawai. In dai shari'ar Musulunci, ba za a sake ba shi alƙalanci ba. Yanzu fa ya ake? Ba su ne masu shari'ar ba? Cin hanci da rashawa yawanci ba daga wurinsu yake fitowa ba? Yawanci daga wurinsu yake fitowa. Ya zo a ta artabu, a ta rigima, ce an kai alkali kotu. To alkalin wa zai masa shari'a? Ba wani alkali ne abokinsa ba? Wa zai tsaya masa? Ba lauya ne dan uwansa ba? A to wa za a daure shi? Ba zai dauru ba kenan. Ba har da zai dauru. Lauya abokinsa, alkali abokinsa, ba zai dauru ba. To Allah ya sauwake. To shine Allah ya ba da labari a nan: wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fafahamnaha Sulaiman. Allah ya ce na fahimtar da Annabi Sulaiman wannan hukunci. Watan Allah ne fahimtar da shi. Kamar ka ce an yi appeal ne. Watan da an yi hukuncin aka yi appeal, ko kuma mu ce aka dawo aka gyara hukuncin bayan an yi hukuncin.
Sai Allah ya fahimtar da Annabi Sulaiman ai ga daidai, ma'ana abin da baban ya yi kuskure ne, amma Allah bai zargi baban ba. In gane, Allah bai zargi Annabi Dawuda ba. Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman duka sun zauna a Falasɗin ne. Annabi Dawuda Allah ya ba shi daraja, ya ba shi kima, kamar yadda nassin Alkur'ani ya faɗa: "Walaqad atayna Dawuda minna fadla." Na ba Annabi Dawuda falala, ma'ana annabta da wasu abubuwa na ɗaukakan duniya. Ya jibalu awwabi ma'ahu wat tayr wa alanna lakul hadid. Allah ya ce da duwatsu da tsuntsaye in yayi tasbihi kuma ku yi. Anan Annabi Dauda yana tasbihi ya tsuntsu yayi, in Annabi Dauda na tasbihi sai duwatsu su yi. Allah ya ce bayan wannan a harkar rayuwa na duniya ma, wa alanna lakul hadid, bakin ƙarfe na mai da shi a wajensa kaman fulawa. Ba kana ganin yadda masu alewa suke sarrafa wannan abu nan da masu irin taliyan murjin na suke sassarrafa ta ba? To haka Annabi Dauda yake wa bakin ƙarfe, in ya kama ya lallan kwasa, ya lallan kwasa, ya haka kawai shikenan an samu abu. Ka duba mu kuma yadda makera ake dukansa yana taurin kai, sai an bashi wuta, in aka yi duka uku iya abin da ya lankwasa sai a sake ba wuta, in ba haka ba zai da ku ba. To shi wa alanna lahul hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sardi wa'malu saliha. Kai doki irin rigunan nan, kai saƙa ta saƙo, kai aiki da kyau, ko kuma kai aiki mai kyau wajen bautan Allah, ko kuma kai aikin da kyau, kada tela yayi dinki na ciwa-ciwa. Allah ya ce duk abin da kuke ni ina gani. Kaga Annabi Dawuda Allah ya bashi kima, Allah ya bashi daraja. Kuma da baban da ɗan duka Allah ya haɗa su, ya nuna ya ba su karamci. Walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Da Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman Allah ya ce duk na ba su ilimi. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Su biyu duka suka ce mun gode wa Allah da ya fifita mu akan bayinsa mu'mine masu yawa. Amma sai Allah ya sa Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda, wa warisa Sulaimanu Dawuda. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Har tsuntsu in yana magana Annabi Sulaiman yana ji. Allah ya bashi komai. Allah ya bashi mulkin aljanu, Allah ya bashi mulkin mutane. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai shedan ya zo yana nema ya dame shi. Sai manzon Allah ya ce laula da'watu akhi Sulaiman, da ba dan addu'an da dan uwana Sulaiman yayi ba, da yau na kama shedan na daura masa igiya, yara sun yi dan dukuni ne da shi. Amma Annabi Sulaiman yayi addu'a ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulki kar wani ya samu mulkin irin sa a bayana. Isa shi Annabi Sulaiman Allah ya hore masa shaydanu, washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Aljanu akwai masu shiga cikin, akwai masu masa gini manya-manya, yana karɓan contract sai gini lokaci ɗaya a bashi kuɗi ya sa aljihu a tafiyar da gwamnati. Wa ghawwas, akwai masu shiga cikin ruwa suna iyo, su ɗebo lu'ulu'u, su ɗebo murjani, su ɗebo waye, a yi fenti, a yi ƙira na ado, ana sayarwa hajoji a ƙasashe daban-daban. Kaga wannan ai falala ne. Shi yasa hatta lokacin da zai rasu ya je sa aljanu a gona suna ta noma. Duk bala'in aljani da taurin kansa na fa bai sai ya daga kai ba, yana sunkuye. Nabi Suleiman ya kafa sanda yana kishin gide har Annabi Suleiman ya rasu. Ba san ya mutu ba dan ba wanda isa ya daga kai. Sai da gara ta cinye sandar ta faɗi, Annabi Suleiman ya faɗi, ko kuma sandar ta faɗi in ji wasu malamai. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Sai da ya faɗi wani aljani da gare daga kai ya ce jama'a fa baya nan ko kuma ya mutu fa. Sannan suka ɗan daga kai suka ce ai da sun san ya mutu da ba su tsaya cikin wahala ta wulakanci suna ta fama da noma ba. Kaga wannan horewa ne na Allah. Wannan Allah ya horewa Annabi Suleiman. Annabi Suleiman Allah ya hore masa iska kashi uku. An gane ka ji iyawa na Allah. Iska ta farko da Allah ya hore wa Annabi Suleiman, watan ita ce wanda in zai yi tafiya wata ƙasa zuwa wata ƙasa mai nisan gaske, sai ya hau iska mai gudun tsiya. Kamar dai yanzu za ka tafi Amerika, ina kai ina nan sauraron mota, ba sai jirgin sama ba. To amma dan za ka je nan da Bauchi, ka kana wani sauraron jirgin sama, In dai ba hanya ne ta gagara ba, kaga za ka bi mota kawai. To sai Allah ya ce wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Na hore Annabi Sulaiman iska mai tsananin bugawa, mai tsananin masifar gudu. In zai tafi ƙasa wuraren da Allah ya sa masu albarka irin su Sham su waye, in zai tafi sai ya hau iska mai bala'in gudu fiye da jirgin sama ko kaman jirgin sama. Kaga ɗaya kenan. In sai Allah ya hore masa iska na biyu, ita ko bata kai wannan gudu ba. Allah ya ce wali Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Na hore wa Annabi Sulaiman iska, tafiyan da za ta yi na safiya zuwa kaman 12, to tafiyan wata guda ne akan doki ko akan raƙumi. Haka tafiyan ta kaɗai na yamma irin bayan la'asar zuwa rana ta faɗi, nan ma haka ne, ba ta kai waccar ba. Sai Allah ya bashi wata iska kuma wani in zai ɗan yawo a ran gadi a gari da makwabtan kusa da shi, kaga nan ba a da bukatan gudu. Kun gane ko? Sai Allah ya ce wasakkarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Allah ya ce na hore masa iska rukha'an, mai tafiya a hankali a hankali a hankali, haythu asab, duk inda yake so ya je nan za ta kai shi. Da ma wannan ba iyawa ne na Ubangiji ba. Tafiya mai nisa ga abun hawa, tafiya matsakaiciya ga abun hawa, in zai dan kekewaye a cikin gari ya ga ya mulki yake tafiya, ya talakawansa, nan ma a hankali a hankali a hankali. Mun gane? Yanzu duk wanda zai kewaye a cikin garin da ya hau jirgin sama ya balle da shi, me zai gani? Kaga amma ya hau yar mota yar karama ana kekewayawa, sai ya ga lafiya kalau, ya ga duk abin da ya kamata ya gani. Wannan Allah ya horewa Annabi Sulaiman wannan. Kuma Allah ya hore masa aljanu din da shaidanu. In kuna dubawa a cikin suratul Namli, bai wanda Allah ya masa, gashi ya aiki tsuntsu har zuwa ƙasar Saba'i, ko kuma tsuntsu ya je ya yi bincike a ƙasar Saba'i, ya ga wata mata tana mulki, amma da ke ya karantar da tsuntsun tauhidi, ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay. Wata mata tana mulkin su, an bata dukkan komai da ake ba masarakuna. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Yace na same ta tana sujjada da mutanen ta wa rana ba Allah ba. Sai yazo yana mamakin me yasa za su yi wannan. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard. Sai tsuntsu ya dawo yana cewa Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Tsuntsu ne yake shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah ubangijin al'arshi mai girma. Annabi Sulaiman ya aike shi kuma ya je ya dawo da sako, kuma aka yi nasara akan ita wannan sarauniya. Kuma Ubangiji ta'ala ya zo ya nuna iko ta fito. Annabi Suleiman ya ce ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Wa zai zo da gadon da take gadara da shi na mulki kafin su zo suna musulmai? Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Eh, ga tsantsageren aljani yace kafin ka gama hukunci, zaman alƙalanci, ka tashi kamar daga safe zuwa 12 zan zo da shi. Ya ce to naji naka, akwai wani? Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sai ga malami yace ni kuma kafin kai haka kai haka zan zo da shi. Yace kana nufin haka? Sai ga gado. Qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Ce wannan falala ne na Ubangiji na. Ta zo aka ce haka gadonki yake? Qalat ka annahu hu wa utina al-ilma min qabliha wa madha wa kunna muslimin. To kaga dai duka wayannan dama ne Allah ya bawa me Annabi Sulaiman. To wata rana Annabi Sulaiman sai ya ce zai kwanta da matansa duka, kowace sai ta yi ciki ta haifi ɗan da zai fita jihadi. Mala'ikan da ke tare da Annabi Sulaiman ya ce ka ce insha Allah, sai bai faɗa ba. Sai mata ɗaya ce ta tashi nan ma ta yi ɓari ko ta haifi rabin ɗa, ɗabarin da yake nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya ce insha Allah da duka sai sun aiku, in ya so a yi fama da suna. Amma da bai ce insha Allah ba, sai Allah ya ce menene? Wa alkaina ala kursiyihi jasadan thumma ana. Eh, ga wannan dan abin da aka haifa din barin ka jefa masa akan kujera, ka gashi baka ce insha Allah ba. Idan qala insha Allah, da duk wannan alwashin da ya da ya tabbata.
Watan rashin cewa insha Allahu a cikin magana hatsari ne. Na taɓa ganin haka a masallaci, wani ladan ya zo, bari in kira sallah inda ga wuta, sai wani ya ce da ka ce insha Allahu ma, sai ce sai na ce insha Allahu ne bayan ga wuta. Wallahi kuma akwai wutan. Yana haka zai ce al, wallahi suna ɗauke wuta. Kaga Allah ya nuna masa komai fa a hannunsa yake. Insha Allahu nan babban abu ne. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit. Wadhkur rabbaka idha nasit. In ka manta ka tuna Allah ka ce insha Allah, dan ba abin da zaka yi in ba Allah ya yarda ba. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Dukka da Annabi Sulaiman da Annabi Dawuda mun ba su iya hukunci, mun ba su ilimi. Kenan wannan yake ƙara tabbatar mana da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mai hukunci yayi hukunci da ilimi sai ya dace, yana da lada kashi biyu, idan yayi kuskure yana da lada guda. Kaga ai Annabi Suleiman ya dace lada biyu, babansa yayi kuskure a hukuncin amma Allah bai zarge shi ba dan ya ijtihadin sa yana da lada guda. Mun gane idan aka zo za a yi hukunci sai a duba nasi, in babu nasi sai a yi ijtihadi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Mu'adh bin Jabal, yace da me za ka yi hukunci? Sai yace zan yi hukunci da littafin Allah. Yace in baka samu a cikin littafin ba, qala bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Idan baka samu ba, yace zan yi hukunci tsakanin su da abin da na duba cikin Alqur'ani da hadisi. Ya manzon Allah ya dafa shi yace na gode wa Allah da ya datar da manzon Allah da dan aike na kirki. Kenan idan mai hukunci ya zo yi hukunci ya dace da ilimi, amma alƙalai guda uku ne, wanda ya yi ilimi ya yi hukunci da shi, wanda kuma haka ne ba guda uku ne. Yawa wannan shine dan aljanna, wannan kuma ya yi ilimi amma ya ƙi akan daidai, wannan kuma daman jahili ne aka bashi alƙalanci, shikenan wannan shi kan ya halaka. Na ga wani alƙali, wallahi malam abin mamaki, ana magana zihari fa, ce idan miji ya matarsa zihari, to ma'anan zihari shine kwatanta mahaifiya da mata, ko in na taba bayan ki kamar na taba bayan mahaifiya na. To sai wani ya tambaya, to idan mace kuma ta yi wa mijin fa zihari, sai ya ce mijin ya saku, kuma wallahi tallahi alkali ne. Jama'a akwai babin da mace take sake miji, sai da naje tambaye shi nace yanzu kai a ina ka gani? Sai ya ce mu a muktasar. Nace wala ba gaskiya bane, wai mijin ya saku. To wannan shari'a nawa yayi? In dai mi kana jin yanzu in mata tana sake miji, da yanzu a masallacin akwai wanda yake da mata? Duk da mun saku. To Allah ya sauwake. To kaga mutum bai san hukuncin ba kuma ya zo yana hukunci, to wannan ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana layin halaka, yana wuta. Wannan kuma ya sani aka bashi kuɗi ya zo ya taka ko ya cinye dukiyar marayu ko ya duk abin da ya ga dama, yana wuta. Wannan ya san daidai ya tsaya akan daidai din, shikenan. Ka duba fa, ka ce alkali kada ya kuskure ya yi hukunci yana cikin bakin ciki, kada alkali ya kuskure ya yi hukunci yana cikin farin ciki, saboda duk wanda ya hukunci yana cikin bakin ciki ba zai adalci ba, duk wanda ya hukunci yana cikin farin ciki ba zai adalci ba, sai ya zama yana mutawassiti. Wani cikin sarakuna an ce matarsa ta kunna shi suka yi bala'i, ya zo ya zauna ransa ba ce, ya gashi an zo da wani a ɗaure. Wannan fa me aka ce kashe matarsa yayi? Ya ce a kan kashe matarsa za ku ɗaure shi ku kawo mu, ku kunce shi ya je ya kashe 1000. Yanzu me yasa ya ƙi yayi hukunci? Saboda ransa na ɓace. Shi ma ai yanzu haka mata ta kunna shi, in dai mata ne suka yi wannan, in dai mace ya kashe, ya kashe 1000. Kaga yayi hukunci cikin ɓacin rai kenan. To in mutum yana cikin farin ciki nan ma zai hukuncin da ba daidai ba. Kai shi yasa ma aka hana alƙadi ta'amuli da jama'a.
Kana alkali, kana waccan majalisa, kana taraha da wa'annan, ka shiga kasuwa nan, duk inda ka shiga kasuwa ka je sayan tattasai da tumatur, idan aka ga alkali ne ba sai a cika maka leda a ce ranka ya daɗe a gaida gida ba. To in an ji ba aka kawo shi kotu, ka kalle shi, ka kalle leda bakin tattasai da tumatur, ya za ka yi? Ya za ka yi? Haka aiki ya same ka. Ka dubi wancan, ka dubi jarkan man gyaɗa, kuma shine bai da gaskiya. Ai kaga ka bonu. Shi sa aka ce a ba su albashin da zai wadace su na kasu na tunanin abun hannun wani. Wani alƙadi aka ajiye masu shari'a guda biyu a gabansa, ana ajiye su, zuciyarsa ta nuna masa ya fi son wannan, sai je rubuta resign. Ya ce don ya san ba zai adalci ba. Amma ka san ai zuciyar ɗan adam da shegantaka, yanzu ko ta maru biyu ka zo wucewa kaga suna karo, sai ga kaman ka fi so ina ma wannan ya daka wannan. To wa ya saka? Duk wanda aka yanka ma bari za ka yi? To wannan aiki na zuciya kenan. Allah Ubangiji ya sauke. Wasakkarna ma'a Dawud aljibala, Allah ya ce na hore tare da Annabi Dawud da duwatsu, yusabbihna, suna yin tasbihi, wa tayr, da tsuntsaye su ma suna yin tasbihi tare da Annabi Dauda. Wa kunna fa'ilina, Allah ya ce mu muka kasance masu aikata haka da ikon mu, ba wani wanda ya isa ya hana mu abin da muka so mu yi. Wannan ganin dama ne na Ubangiji yake yin wannan. Na'am.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wa'allamnahu san'ata labusin lakum. Wannan yana nuna muhimmanci na sana'a kenan ko? Kaga annabin Allah ne ai. Annabin Allah in ya ga dama ba sai ya ƙi yin sana'a ba, Allah zai ciyar da shi ya shayar da shi. Duk wanda kaga ya zauna ya ƙi sana'a, to wannan ai mutumin banza yake so ya koma kenan. Domin ɗan adam Allah ya yi shi da ci da sha da buƙata na iyali da sa tufa, ya zai bai sana'a ba? Duk annabawan Allah da ka gani suna da sana'a. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ta ma min nabiyin illa ra'al ghanam, babu wani annabi sai da ya kiwon tumaki. Aka ce har kai? Yace har ni ina kiwo wa mutanen Makka, suna ban kuɗi, da shi nake sarrafa rayuwana. Sannan manzon Allah ya zo ya yi kasuwanci, ya nuna ahammiya na kasuwanci, arziki gaba ɗaya yana hannun 'yan kasuwa. Annan annabawa da yawa sun yi sana'an hannu. Annabi Dawuda kana ya amalu ya akulu min amali yadi, sana'an hannu yake yi. Gashi ne yanzu dan sama Allah ya nuna gashi can annabi an ce ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Suna masa abubuwa ga sunan na kere-kere daban-daban wanda ake shigarwa a sabu kuɗi. To shine Allah ya ce wa'allamnahu san'ata labusin lakum, na koya ma Annabi Dawuda san'ata labusin lakum, ko Annabi Sulaiman san'ata labusin lakum, watan kera muku tufa na silke, tufa na silke, irin wannan tufa da ake sawa kariya lokacin yaƙi. Nabi Sulaiman yana kera su wanda an sara sai dai a sari ƙarfe, wuka ba za ta taba mutum ba. An koya Annabi Dawuda yana yi, an koya Annabi Suleiman yana yi dan a samu kuɗin shiga. Jama'a kenan yanzu matasa da wasu suke zama, mutum ya zauna ba shi da sana'a, ba zai yi komai, yana jira sai ya samu aiki dole a gwamnati. Ka san ɗan garaje kenan. Idan ka kuskura ka biye wannan, za ka ɓata wa kanka lokaci mummunan ɓatawa. Na farko, baka samu aikin ba, baka yi aure ba, shekaru na tafiya. Jama'a, aikin gwamnati shi kaɗai ne aiki? Jama'a, yanzu 'yan kasuwa nawa in ka zo za ka ba shi aikin gwamnati zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Gwamnati kan ba sai wata yayi a zakuro ma wani abu a baka ba. Ɗan kasuwa fa rana ɗaya sai ya ci ribar da salarinka na wata 2. Duk duniya ba abin da ya kai kasuwa albarka.
Duk duniya ba wanda ya kai 'yan kasuwa kuɗi. Ko yanzu ba ana cewa duk Afirka ba wanda ya kai Dangote kuɗi ba? Haka ake faɗa ba? Dangote wani ma'aikacin ina ne shi? Ma'aikacin gwamnati ne? Masu rubutu a Facebook, kar ya ji ne ya ce na masa ƙarya, haka na gani a Facebook da wasu jaridu suna rubutawa. An ce wai duk minti ɗaya yana samun riba biliyan 17. Tabbas wannan haka suka ta rubutu a Facebook. To yanzu da kai da kai da ni, ya taimaka ya ba wa kowa riba minti ɗaɗɗaya mana, ko ba haka ba? Ya ba riba minti ɗayan ma, in ya baka kai kana ka tafi Allah da. Yanzu Abu Zaid, a Sheikh Abu Zaid, a Sheikh na Dubai, ban san a yanzu ba, an yi lokacin da duk duniya ba wanda ya kai shi kuɗi. Shehin malami, dattijo musulmi daga Dubai. Ban ɗakinsa kawai in ka gani, yau daga duk garin ku ba wanda ɗakin kwanansa ya kai wannan. Ɗan kasuwa ne. So wannan ga sunan duk inda ka bi, inda kuɗi ake magana, 'yan kasuwa ne. Lokacin da Obasanjo ya sa a yi launching don a gyara Central Mosque na Abuja, ce gwamnatin tarayya, na ga program ɗin live, ka ce gwamnatin tarayya ta ba da miliyan 100, gwamnatin tarayya miliyan 120, gwamnatin jihar Zamfara, lokacin ana maganar shari'a, miliyan 100, waye Dangote miliyan 50, waye miliyan kaza. Amma Ɗantata da ya zo sai ya ce ya ba da miliyan 200. Ɗan kasuwa ya fi gwamnati ba da kuɗi. Kana jin wanda ya ɗauki miliyan 200 ya bayar, to nawa ya mallaka? Kaman kai ne ko ta ka ga mai bara ka ɗauki naira 20 ka bashi, akawun ɗinka kuma yana dankare da kuɗi. Miliyan 200 ba, fi sabilillah, bai ji komi ba. Wasan iya kuɗin da mutanen suke da shi. Ba dai mu ci Allah ya ƙara kasuwa albarka ba? To yaushe za ka biya ka ce wai sai gwamnati? Jama'a, noma ba a yin kuɗi da noma? Nawa sana'an hannu suka yi kuɗi? Nawa kana ganin mutum makaniki yana yin fi sabil, yana dagewa, yana kwatanta gaskiya, ana ta zuwa, ana ta zuwa, daga ya dan fara zuwa, da Allah an ji a dan saro mun kaya kaza kaza ɗinka ya mutu, ai na zan sai a ni ma gashi na dan fara sayarwa. Ai yana sayarwa, yana makanikanci, yana sayarwa, sai kaga kasuwancin ya fara rinjayen makanikanci, makanikancin sai yaransa, ƙarshe zai gan shi da katon shago. Nawa aka yi jama'a? Nawa teloli suka koma masu sai da manya-manyan shaddodi? Mafi rinjayen masu sai da manya-manyan shaddodi da teloli ne. Abubuwan na tafiya, ana ɗinki, zai ga ya fara yan soya duka marasa tsada, yana ɗan ajiyewa. Wannan fa ana sayarwa nawa? To shikenan, ni kan dafa duka kenan, ga yadin, ga kuɗin ɗinki, ɗinka mun. Yana samun riba, sai ya fara kawo manya. Ƙarshe sai kaga shi kan ɗinki sai dai yaransa, sai ya ga abin, ƙarshe ga yayi ƙarfi. Wannan fa ba za su irgu ba. Wallahi tallahi, inda mutum ya san albarkan da ke cikin kasuwa, to da wani an ce masa ya zo aikin gwamnati ma ba zai yadda yi ba, ko ba haka ba? To amma mu abubuwa sun zo sun mai da mu wasu irin mutane. Ka je ka samu mutanen da akwai ruwa a wurin su, amma ba za su iya noman rani ba, ba abin da ya dame su. Na ga wani program a gidan TV, aka ce a ƙasar Benue, ko lokacin da America ko China, ɗayan biyu, suka zo suka ce a ba su wani fili za su yi rogo. Dan abin da suke faɗa lokacin ina kallon program ɗin, sai aka ce jama'a, yanzu duk wanda ya kawo rogo gidansa alaman jin daɗi kenan. Ka ce a'a. Suka ce za su yi rogo. Suka ce nan da wani lokaci ribar da za su samu a rogo sai ya fi abin da Najeriya take samu a man fetur. Sai Najeriya ta ce ba za a ba ku ba kuma ba za a noma ba. Eh, ina namu ne, ba za mu noma ko ba za mu ba ku ba, ku tafi. Ka duba fa. To a ce ku zo ku noma duk waɗanda za su yi, ku zo ku noma mu yi raba da mana, ko ku zo ku noma duk waɗanda za su yi aiki ‘yan ƙasarmu, iya waɗanda suka san kan abin ogogin kawai ne naku. Jama'a, ba a sama mutane aikin yi ba. To wallahi kada mutum ya rena sana'ar da yake, in dai mutum ya dage, ba ɗan a ci banza ba ne. Abin da yake kashe mu, sai mu ce ya zo jarinsa 200,000, Kullum in mai tsire ya zo sai ya ci. Ko ba haka ake ba? Akwai lokacin da za ka ci tsiren in ka yi haƙuri. Amma ya za a yi jari bai yi ƙarfi wace me zai da 200,000? Manyan masu kuɗi, Allah ya ji kan Alkasim, an yi hira da shi yana cewa da me ya fara, duk wanda ya ga hiransa ya ce da kilo guda ya fara. Kilo na? I? Kaza, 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 kaza. Yanzu wani mai nama ne fi shahara duk cikin Gomben nan? Ba haƙuri ba? To in kowa in yi haƙuri, ana yi, ana fafatawa, ana kwatanta gaskiya, ana addu'a, ana kwatanta gaskiya, ana yi ba a daina ba. Sai ga abubuwa Allah ya sa musu albarka. Amma wallahi in kowa ya ce sai gwamnati, sai gwamnati, ta ina gwamnati za ta iya mutane jama'a? Yanzu in dukkanmu a ce gwamnati ba mu aiki, duk ƙasashen duniya da suka ci gaba, ai ba akan gwamnatoci suka dogara ba. Akan gwamnati suka dogara ba. Kaga mu ba mu iya sana'a na kaskanci. Yanzu yau da wani zai koma gida, matarsa ta ce za ta na masa shinkafa da wake, tana kasa mara. Suka dinga bala'i, sai an yi sati ana fada da shi. Wai ta ni za ki rena ki mun shinkafa da wake? To dan Allah, da sai da shinkafa da wake da satan akuya, wanne fi? Wani bawan Allah yana gidan biredi, sai matarsa tana masa dan wake. An rena shi, mijin mai dan wake, oho dai, ya irga ma ya sa ma yaji, ana ta haka. Ya ɗau shekaru yana yi malam. Wata rana sai injin biredi ya tsaya. Aka ce za a sai da shi. Sai ce nawa ne? Gafarar Allah, ba da ku muke ba, masu dan wake, ana ganin masu kuɗi. Ya ce a faɗa ma, aka faɗa. Ya ce yana zuwa. Da ya je sai ya ɗauko kuɗin nan cash. Zo ya ce ga riban ɗan wake ne. Sai ya zama yanzu mai gidan biredi mai ɗan wake. Yanzu mai ɗan wake ya zama ogan kowa. Me faɗuwa a wannan jama'a? Ba faɗuwa. To amma yanzu in mutum matarsa ta kuskura ta ce zan na ma cincin, in ka ga yaya da hirin a shago yake, ki kawo, a kawo ajiye, amma ta masa ya fita talle, wo ba zai yadda ba. Me a ciki jama'a? Duk hanyar neman halal ɗinka ba kunya a neman halal. Idan kana ganin damuwa, wataran ana maka dariya, wataran kai adda dariya. Mai sana'a bai taɓa faɗuwa ba. Mai sana'a bai taɓa faɗuwa ba. Daka, ‘ya'yanmu ko da muna nuna musu karatu, mu haɗa musu da sana'a. Yanzu lokacin karatu zalla ya wuce malam. Sai dai karatu da sana'a, karatu da sana'a. Duk wanda ya ci bismillah. Kuma a gaba sana'an nan za ta taimaki karatu. Kuma mutum ya gama karatu bai samu, yanzu kai da ka gama digiri a kwamfuta, inda da shi ka dogara, da yanzu kana da mata ne? Da yanzu kana da gida ne? To amma da ka tsaya ka kama sana'ar ka, baran da abu ya zo ba shikenan sai kai ba. In bai zo ba kuma alhamdulillah, daman kana kan hanya, kana ci, kana sha, kana da abun hawanka, kana da iyali, kana da wajen zama. To me ka rasa? Me ka rasa? Shi ma wancan din ƙarshen rufin asirin kenan ai. Ka yi iyali, ka yi wajen zama, ka samu abun hawa. Ko mai aiki ma ba ƙarshen rufin asirin da yake so ba kenan. To kada mu zo mu makale akan abu guda mu ce dole nan duniya mu ba mu yi aikin gwamnati ba, ba za mu rayu ba. Wayyo Allah, mun shiga uku, mun mutu mun lalace. Wallahi ba mutu ba mu lalace ba. Iyayenmu gaba ɗaya wani bai san ma harkan ta ina gwamnati ma ta dosa ba, amma ya rayu. Na san bawan Allah da buhun kuka ɗaya shi ne jarinsa, kuma yana da iyali. Kai in ka ga abun sai ka rena, amma kuma da ke yau da kullum a sayar ana juyawa a samu riban 20, 10, ana ci ana rayuwa kuma lafiya kalau. Kun gane? A ga bukka nan inda har a gidan rediyo an faɗa, mata mace tana sana'an cikin gida, biya wa kanta kujeran haji, ta biya wa mijinta, ta biya wa kishiyarta. Na'am? To, oh, sunanta kenan. To, kaji ya shi ya san sunanta ma, ko ya ji laka. To, kaji wanda ya santa sosai ko ƙarfafa magana na kenan. Inna lillahi. Ashe kuma sai dai ta ba mutum. To kaji sana'a. Eh, madalla, injiniya ya karatu ya dawo ƙarƙashin ta sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Ka gani? To da tun mun gane wannan, Wallahi malam, da albarka ta same mu. Ka je ka bincika duk garin da suka mai da hankali akan kasuwanci, to zaka ga arziki na kewayawa a garin. Ka je ka duba duk garin da suka riƙe aiki zalla, daga an yi kwana 15 ya ga gari ya yi jim, ba motsi. Ta Allah, shiga Kano ka gani. Kano akwai lokacin da ba walwala ne? Akwai lokacin da ba a motsawa? Duk wanda ya shiga kasuwa wannan na yanzu abin da zai baka maki, kafin ka shiga garin Kano ka fita akan tituna, wayanda suke kasuwa tsaye mutum nawa? To a garin nan ina kake ganin su? Ba tituna a nan garin? Wani ba kawai zai fito da wasu 'yan abubuwa ya shiga tsakanin mota da mota, wallahi wani fiya wata kawai kafin ka ankara ya sai da leda. Zuwa la'asar, Allah in ya gaya ma riban da ya ce, sai ka kama baki. Sana'a yake yi. To jama'a, don Allah mu sa 'ya'yanmu akan wannan turba, Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Na ga malam ya riga ya taso, za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba.